Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na shidda. Ci gaba da cin abinci na, amma kaɗan kaɗan nake ci, saɓanin da da nake buga uwar lomata. Amma yanzu dole na koma 'yar gayu irin su. Bida spoon ɗin ya saka fork da shi ya fara tsokanar abincin. Yana ci kamar bai so, sai dai kaɗan kaɗan idanunmu na haɗuwa. Hakan ya sanya na tashi don ji ne har na ƙoshi. Duk da na san ba ƙoshin ba ne ba. Juyawa ne zan tafi, na tsaya cak, "Sit down." Komawa ne na zauna, ban ce komai ba. Abincin gaban shi ya turo mani ya ce, "Maza, within a 5 minutes ki cinye shi. Na tuna wa saura naki." Rauro idanuna suka ciko da ƙwalla. Waigawa ne na kalli wajen su mom, amma ba can mu suke ba. Kowa da abin da yake yi. Ganin ba mai kawo mani ɗauki, hakan ya sanya na fara cin abincin kamar in yi kuka. Sauƙi na ma wayar shi yake latsa, alamun hankalin shi bai kai na yake ba. Ina ganin haka na fara saka loma don in sauri in tafi. Haka ne ta yi ganin cin abinci da fork ɗin zai ɓata min lokaci ba arziki, na sa spoon na ciko ƙatuwar loma. Sai da na kai bakina na saka kenan ya kalle ni. Gashi na saka ta cikin bakina. Da sauri na gutse dimple ɗin shi. Kawai na ga ya lotsa, alamun murmusawa ya. Ji muka yi ya Samir ya zauna gefen mu ya ce, "Mejo, ni fa ina ciki da ƙanwar nan taka, kai min iso wajen baba." Da sauri na ga ya aje wayar shi yana kallon Samir. Ni kam yi ne kamar ban san takan zancen ba. She is SS1, karatu take yi. I know, ta ida gidana. Look ya Samir, you take later. Minal, je ki ci abinci. Miƙewa na na tafi, shi ma ya Taufik miƙewa ya ce, "Na gaji da yawa shi yasa, bye." Jinjina kai ya Samir ya shi ma tashi ya tafi side ɗinsu. Kayanmu ne muka zuba cikin boot ɗin da direban mom ya shiga cikin mota ya mana horn, muna ciki ni da Fatima. Mom da autarta suna cikin mota. Tare da Fatima muka sako ƙasa, duk mun sha after dresses a jikinmu. A falo muka tadda siya Tarik. Kowansu yana aiki a system, gaida su muka yi duk da ban kalle su ba, amma na ji sassanyen muryar ya Tarik shine ya amsa mana. Sai dai ba wanda ya damu da halin ko in kula irin na ya Taufik. Wucewar mu muka yi har mun zo bakin fita part ɗin muka ji ya ce, "Minal, Fatima, ku zo nan." Jim kaɗan muka yi sannan muka juyo, muna zuwa muka tsaya. Ni kam kaina na ƙasa, kallon mu ya ce, "Look at me, Minal." Ɗago ido na na asa a kan shi kamar yadda ya umarce ni. "Za ku je Abuja ku yi one week. Na kuskura na ji kun yi wani misbehave ko fita yawon banza ko kuwa kula samari, ni kaɗai na san abin da zan muku, sai na ɓalla ku. Understood?" Jinjina kai muka yi, "Iyaya," cewar Fatima. Ni kam na kasa magana sai da ɗaga mashi kai kawai da na yi. Dan ya min kwarjini da yawa. Kuma kallon da yake mana sai na ga kamar ni kaɗai yake kallo. Ko ran sha a ɗaya yake. Juyawa muka yi za mu tafi, jin bai kuma cewa komai ba. "Minal," shine abin da kunnuwana suke jiye mani. Ita ko Fatima ganin bai kira da sunanta ba. Ai da sauri ta yi waje, ni kam kamar in kurma ihu haka nake ji a raina. Dawowa ne na ce, "Gani yaya." Na kai saƙon 10 kafin ya ce Na kai saƙon 10 kafin ya ce, "Baki ji me na ce muku ba?" Shiru ne har sai da ya tare ke ɗago daga aikin da yake ya kalle ni. Sada kaina na dan na gane manufarsa, a hankali na ce, "Na ji, insha Allah za mu kiyaye." "Good." Jin kaɗan na yi ganin bai sallame ni ba, ni kam ina tsoron kada in tafi na yi wani laifin. Shi kan fita ya ga sabgata ya ci gaba da operating system ɗin shi. "Amina, je kin ji, Allah ya tsare," cewar ya Tarik. Ai da sauri na juya ina cewa, "Amin." A mota na tadda su, shiga nan ina zama Fatima ta ce, "Me wannan ɗan sa ciwon kan ya ce maki?" Ya ce ban amsa abin da ya gaya mana ba ne, shine na amsa. Dafe goshinta ta ce, "Oh ya Taufik, problem miskili, kafin mahaukaci ban haushi. Allah ya kyauta." Ke Fatima, yayin naku kike cewa haka? Ki sa a ranki kamar a gaban shi kika ce haka. Ai nan da nan Fatima ta shiga damuwa, ta fara ba mun haƙuri kamar za ta yi kuka. Ni dariya ta so bani ma na guntse abuna. "Mom, ki yi mata haƙuri," cewa ta. "Shikenan mamana." Da haka sojan da ke gaban motar ya ja mu zuwa birnin tarayya. Ko da muka isa Abuja, a unguwar Maitama muka nufa, cikin wani daular gida mai ban mamaki. Ya haɗu ya haɗu iya haɗuwa. Kamar yadda kowa ya sani, unguwar Maitama unguwa ce da ta haɗa jibga-jibgan masu kuɗi masu faɗa aji tun duniya na kwance. Haka muka shiga ƙaton compound ɗin gidan mai part uku. Na gefe-gefe iri ɗaya ne, sai na tsakiyar kalar tsaruwar shi daban ne. Aƙalla parking space ɗin shi mota kusan 20 suna iya parking. Ko da muka isa, duk tamu motoci guda 10 ne a compound ɗin. Kamar an san da zuwa mu, ma'aikata suka fito ta rama har side ɗin da ke ta ɓangaren dama, nan muka yi. Sai dai abin da ya bani al'ajabi, muna shiga ciki wani sanyin AC da ƙamshi ya daki hancin mu. Maimakon mu tsaya falo kafin matar gidan ta fito mu gaisa, sai na ga Fatima ta kama hannuna mun yi wani kwadodo. Ɗakuna ne guda uku a jere, sai biyu na kallon ukun. Cikin na jeren na ga ta murza handle, muna shiga na yi tozali da wani haɗaɗɗen gado.
Zara dress ɗin jikinta ta yi ta faɗa bathroom. Kafin ta fito wanka har an shigo mana da trolley ɗinmu. Tana fitowa na ga ta buɗe wardrobe ta ɗauko wata doguwar riga ta zira. Ni kam ce mata ne, ke kam baki zaƙe ba Fatash. Dariya ta ce, ikon Allah, daga baki labari ya bashi jiya har kin haɗa sunan mu waje ɗaya, amma fa ya mana shuga sosai. Ya Bashir ɗan ƙanin babansu ne, shine suke soyayya a ɓoye, saboda ƙa'idar gidansu Fatima baki sai ki ce za ki yi aure ba sai kin haɗa masters and degree ɗinku a mace, namiji kuwa sai ka yi PhD sannan, saboda babansu cikakken ɗan boko ne na faɗi da busa. Imana ai sunan yayi daɗi, amma ina matar gidan nan ke daga zuwa kin hau sauya kaya? Dariya take ce da shi har da riƙe ciki ta ce, malama ta ciki je ki wanka Minal. Murmushi ne na ce, wato ke ma kin zama ya Taufik kenan ko? Yes, nice name, yayi daɗi ai. Ɗage ka faɗa ne ban ce komai ba, can kuma na ce baki bani amsa ba, wai ina mai gidan nan? Mom ɗinki ita ce mai gida. Ban gane ba, kamar ya? Oh my God Minal, gidanmu ne fa na Abuja. Wannan side ɗin na mom, na tsakiya kuwa part ɗin dad. A cikin shi side huɗu ne. First and second apartment na ya Hassan ne da ya Hussein. Sai third na Abba ne, sai first shine na ya Samir. Sai kuma wancan ɗayan part ɗin irin wannan na mami ne. Kin ji da kin ji, don haka shiga wanka malamata. Yunwa nake ji, na ga an haɗa mana lunch. To shine abin da na iya furtawa. Na tashi na faɗa wanka, ban jima ba na fito nema rigar na saka ta atamfa. Ai kam ce mana kyau sosai. Sai da muka fita har mom da autarta sun gama lunch. Mu ma zama muka yi muka fara. Mom ce ke waya da alama da ya Taufik take magana, dan na tana cewa an gama Mejo Hussein ba inda za su je. Da haka na ga ta bar dining area din gaba ɗaya. Haka rayuwar mu ta yi mana daɗi a birnin tarayya. Mun yawan buɗe ido, kusan kullum sai mun fita da mom. Daga Maitama Among the Park muka fara. Mun yi yawo haka cikin soldiers ɗin nan aka ware mai mana hoto. The next day muka je Wonderland. Haka da muka rawasa sosai. Na ji daɗin hutun, sai na ƙara sakewa da ban ganin siya Taufik, musamman ma shi. Haka ana gobe za mu dawo, mom ta kai mu Sahad muka yi shopping. Kowa ya ɗauki abin da yake buƙata a cikin mu, sannan muka dawo gida. Muna gama dinner muka kwanta ni da Fatash. Bacci ya gaba da mu sai da aka yi asuba sannan muka farka, ana azuhur muka shirya. Muka kama hanyar dawowa Kaduna. Ji ne kamar kada mu dawo, don na san yanzu ya Taufik zai hana mu sakat, duk da dai bai cika magana ba, amma yana da tsanani, ko da yake ba abin mamaki ba ne kasancewar soja. Ai kam da za a yi la'asar muka iso har gida, ana packing, daidai da leda. Daidai da leda ba mu ɗauka ba, muka yi ɗaki. Masu aiki suka kawo mana kayan mu ɗaki, suka mai da komai mahallin shi. Tunda muka dawo gidan tsit, haka muka huta gajiyar mu. Da daddare ya Tarik ya shigo ya mana ya mamman barka da dawowa. Haka ma ya Samir, sai dai 'yan kwanakin nan na ga wani kallo na musamman ya Samir yake bi na da shi. Ga mutuncin shi ya yawaita a gare ni, komai ya ce ni. Ni kan murmushi shine abin da nake iyawa. Mom da yawa Tarik sun ɗauka mutunci da kara yake min, ni kam na san bakin zaren tunda na ji ya ce da ya Taufik yana so na, duk da dai gabana ya faɗa, amma ban nuna mashi cewa ilimina ya kai nan ba, duk da kuwa ina jin daɗin hakan a ce ana so na, musamman da mutum mai class kamar ya Samir wai ya ce yana so na, wadda ko a jerin mata ban cikin sahun mace ta 10 da za a zaɓa. Dududu shekara na 15, yan budurci na ma bai kai ga wanke mani kyawuna ba, bare in zama babbar budurwa. Amina, ya hanya? Lafiya lau ya Samir, ya muka same ku? Alhamdulillah. Da aka yi mom sallama ta tafi. Yau kimanin kwana 2 da dawowar mu, amma ba ƙeriya Taufik, ba alamun shi. Ni kaina na yi mamaki, amma ban wani damu ba, dan dama ni haka na fi so. Auta ce ta ce, "Mom, ko ya Taufik bai ƙasar ne? Na ga ban ganin shi, kuma ko gaida ki ya daina zuwa." Kar ki damu autata, yana cikin gidan nan, ba inda ya je, yana part ɗinsu. Kin san halin boss tsarewar yayan naku, sai dai kullum ya kira ni waya. Wallahi matar ya Taufik ta bani wannan hali, ai sai mai haƙuri za ta ɗauke shi. Ni gwara ma da Abba ya ce duk su fiddo mata ya masa aure su je su ba mu waje ko mun huta. Auta, ba ruwanki, in suka ji ki, ki kama bakinki. Me ruwanki? Saman ki suke ne ko saman ki suke ne? Kai, Allah ya shirya mana zuciya. Amin, na amsa a hankali. Maganar da auta za ta yi maka ji ana cewa, "Yes sir, a fito lafiya." Ai sai da kowa ya nutsu, hatta Sholi da ke kwance bisa cinyar mom sai da ta tashi zaune. Fatash da ke kallo a waya ta datse kallon tana gyara zamanta. Ni kam tun da na gaya Taufik cikin dakakkiyar shadda mini na mai da kallo na bisa tiles. Cike da takun ƙasaita ya ƙaraso, yana zuwa na ga ya sunkuyo kusa da fuskar mom ya mata kiss a kumatu. Sannan ya zauna gefenta yana riƙe hannayenta. Ƙasa auta ta sako ba shiri, cike da so irin na ɗa da mahaifiya ya ce, "Afternoon, First Lady, how was your journey?"
Alhamdulillah son. Shine sai yau zan ganka? Sorry mom, aiki ya riƙe ni. Sunan ina zaune gida ne, amma ban da time ɗin kaina mom. Thank God, yau na gama mission ɗin kuma mun ci nasara. Masha Allah, Allah ya sa albarka ya taimaka. Amin. Ina zuwa har haka na ka sha manyan kaya. Wallahi ko mom, ke ma kya faɗa. Yanzu abin da Abba ya ce da na je gaida shi. Bikin abokinmu za mu je ɗaurin aure Zaria. Sallamar ya tare muka ji shi ma cikin the same shadda ya fito, sai baza kamshi yake yi. Gaida mom yayi, ko zama bai bai ce, "Hussein, it is time." Fiddo album yayi. Ya ce, "Minal, ga pictures ɗinku, ki zaɓi wanda za ki tafi da su gida, ki aje man sauran." Tom yaya, mun gode. Jin da kai ya ce, "Well done, hope kin ji daɗin Abuja." I, akwai daɗi, ko Fatash? Na yi da magana ina kallon Fatima, duk suka kalle ta, i ta ce cikin sauri. Ni ma sai yanzu na fahimci suna mamakin sunan da na bata ne. Ya Tarik ya maimaita Fatash saman laɓansa, sai kuma ya ce, "Wow, nice name." Shi kam ya Taufik har ya kusan barin falon baki ɗayan shi. Sai a lokacin Fatima ta dalla mana harara tana cewa, "Da gaban ya Samir kika ce Fatash ɗin nan, sai ya bi diddiki ya gano ma'anarsa. Sauƙin wajen ma 'yan I don't care kika faɗa." Murmushi na yi na ce, "Yo me dan ya sani? Sorry Minal, mu canza chapter. Wai wace tsaraba za ki kai ma Husna aminiyarki?" Murmushi na yi na ce, "In mun koma ɗaki zan gwada maki." Shikenan Minal. Da haka muka yi ta fira, ai kam haka na zauna na ware pictures masu yawa kuma sun yi masifar kyau. Na aje mashi sauran, ashe shi yasa sojan nan yi mana hotuna, kuma sai na ji daɗin hakan sosai a raina. Yau ta kama, gobe zan koma gida, ba kaɗai ne murna ba, ba don na gaji ba da hutun ba, a'a, sai dai ina ɗaukin zan je in ga mamana da ƙannena, sai kuma sauran 'yan uwana. Haka na duƙufa parking har na gama. Ki sauri Minal, ya Taufik yana jiran mu fa. Tom, na gama, mu je. Haka muka fito har parking space, ya Taufik ne da kanshi a driving seat, sanye yake da ƙananan kaya sai t-shirt maroon, ba kaɗan suka yi mashi kyau ba. Abinka da farar fata, masha Allah. Muna zuwa mu dukan mu har da auta muka zauna baya. Gaida shi muka yi, ta mirror yake kallon mu, sai dai bai amsa mana ba. Mun kai minti 5 ta cikin mirror ya ce, "Who was your driver?" Yana faɗan haka jikin auta na ɓari, ta fito za ta koma gaba. Ta cikin mirror ɗin ya kalle mu ya ce, "Minal, dawo gaba." Daram na tsinci kaina da faɗuwar gaba. Gani nake ban iya jimawa tare da yau Taufik bare har in zauna gaba, hakan ma duk na takura. Ina ga na koma gaba. Amma ban da
Na zauna. Ban jima da zama ba ya ja mota muka fita, sai dai soldiers ke sara motar mu. Har muka fita muka kama hanya, cikin natsuwa yake driving, ba hayaniya. Wai ko waye ya kalle ni kamar bai san magana ya ce, "Put your seat belt, Minal." Sanya seat belt ɗina na yi, ban ce komai ba. Ba inda ya tsaya sai bakin wani ƙaton salon. Waya ya kira, sai ga wata mata ta fito tana zuwa, naga ta sara mashi kamar wani lieutenant general na ƙasa. Shi ko bai damu ba, sai ji na yi suna magana da Turanci. Yana ce mata, "Zuwa 2 daidai zan dawo ɗaukar su, ki masu mai kyau kuma ban son jira." "An gama, ranka shi daɗe." Kuɗi na ga ya bata sannan ta kalle mu. Fita muka idan mun san manufar tasa. Muna zuwa aka fara mana ƙunshi na jan lalle, wasu na wanke mana gashin kanmu da yake duka kowa na da suma. Kasancewar ta sashen mom su bozaye ne, ta wajen abban su kuma Rumawaye ne. Ni kam ta mamata ni Fulani ce, ta Katsina ma ma'ana Sulluɓawa. Haka muka zama abin kallo, sai dai duk da haka na fi su yawan gashi da tsawo. Haka aka gama mana gyaran ma mu da ƙunshi, da yake salon ɗin akwai ma'aikata aikin su kenan, har da masu gyaran jiki duk akwai, da yake 9 a.m. ya kawo mu. Sadda ƙarfe 1 za ta yi an gama har mun wanke hannayenmu. Haka muka tsaya jiran shi, cikin ikon Allah sanda 2 za ta yi har ya iso, ba African time. Haka ta rako mu muka shiga mota muka tafi. Direct mail ya kai mu, ya ce kowa ya ɗau abin da ya mashi. Samun waje ya yi zauna yana kallon mu, kowa na zaɓar son ranta. Ni dai wajen after dress na fi auki, har na ɗauki wata riga sai kuma na aje ta. Wucewa na yi sau biyu ina ɗaga rigar ina ajewa. Ce mai kyau, sai dai kuɗinta nake ganin sun yi yawa. Ganin ba ni zan biya ba kuma ban san in zaƙe da yawa. Har na yi gaba na haƙura, sai na ji ya ce, "Minal, choice it nice." Kallon shi ne don ban yi tsammanin hankalin shi na kanmu ba. Jinjina mashi kai na ba ɗauko baki na har kunne ina murmushi. Sai dai abin mamaki har ya ɗauke kallon shi a kaina ya kama sabgar gaban shi. Wuce na yi wajen turare na ɗauka, can kuma na ga wani turare mai suna Doll, amma na maza ne, haka nan na ɗauke shi na saka a kayana. Miƙewa ya baki ɗayan mu muka taho ya biya mana kayan mu. Aka sa ma kowa a leda, gaba yayi abin shi. Haka muka iske shi a mota, muna shiga muka wuto gida. A falo muka iske mom ita ɗaya, tsaraba na bata alama ai kam ta ji daɗi. Asifar zolaya muka ji ya ce, "Wato 'ya'yan nan naki sun fiye son kai, sun san ban da time ɗin ɗaukar kayana da kaina ko su iya yi min shopping, kansu kawai suka sani."
Baki ɗaya kunya ta kama mu, duk muka ji ba daɗi. Take turaren na ya faɗo mana a kai. Buɗe leda ta na fiddo shi, murmushi na ce, "Sorry yaya, ga turare na siya maka." Kallo na kawai yake, shi bai ma ansa ba kuma bai daina kallo na ba. Na kai sakan 6 aka sannan ya sa hannu ya karɓa. Murmushi na ga yayi, ya ce, "Wow Minal, kin iya zaɓen turare mai kyau, thank you." Murmushi na ce, "Never mind." Gefen shi ajiye shi mai da idon shi ga TV. Ana yin fim ɗin Tarzani film a Zee Aflam. Mom ce ta ce, "Mu ga salon ɗin fa, fara duba min na autata." Ta yi ta ce, "Gaskiya yau ya yi kyau." Haka ma na Fatash tana ta yabawa. Ganin na ƙi buɗewa ta ce, "Mama na magana ki gyaran mana." Matsawa ne na kwance kallabi na. "Masha Allah," ta ce tana shafawa. Ta gefen ido ya kalle mu, still yana kallo. Har ƙunshin mu ma ta yaba. Da haka muka yi sama da shopping ɗin mu. Wanda dare yayi ana ta fira, sai ga ya Samir ya zo hannun shi ɗauke da wata ƙaramar leda. Zama muka gaida shi, iya Taufik ne ya gaida shi. Bidiyo kit ɗin sarƙar yayi, ya ce, "Amina, ga tsaraba na yo maki, ‘'yan mata na." Da murmushi na karɓa na ce masa, "Na gode ya Samir." "Ba komai, zan yi kewarki da yawa, ‘'yan mata na." "Ni ma zan yi kewarka," na ce mashi. Sai jin daɗi nake dan sarƙar fashion ce, amma ta yi kyau matuƙa. Kallon ya Taufik ne ina zumuɗi na ce, "Ya ka gani, ta yi kyau ko?" "Nice," ya ce a rai ɓace. Ban ɗauki wani abu ba domin inda sabo da halin shi ma mun saba. Komawa ne na zauna, jin sakowar mom daga sama yasa na tashi na tare ta da sarƙar ina murna na ce, "Kin ga Samir ya siya mani? Ta yi kyau ai kam, na gode." Ta yi da maganar tana zama. "Wow, ‘'yan mata na, dama haka kike da gashi? Gaskiya you are beautiful." Sai a lokacin na dawo tunani, ashe gyalen kaina ya zame ban sani ba. Zan yi magana kenan na ji ya ce, "You are very stupid Minal. Dama kun saba zama ba kallabi a kanku, ba ki ganin dare ya fara?"
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami Ibba nake muku fatan alkhairi.